Allah a gaba akwai dama da mu sake Waiwayarsa.
waiwaya.
Bari mu tsallaka Ƙetare, mu ji kuma irin wainar da ake toyawa.
Ƙetare.
Mayakan Hamas sun amince da su saki gawawwaki na fursunan yaƙi da ke hannunsu Wanda suka mutu sakamakon hari da Isra'ila ta kai a lokacin da suke tsare a hannun Hamas.
Fursunonin To, gawawwaki. wanda suka mutu.
Abin da yake ɗaukar hankali ga wannan labari shine yadda ita Hamas ɗin ta yi gaggawar cewar za ta yi saurin ba da waɗannan gawawwaki, duk da cewar ba lokacin da aka tsara za ta saki gawawwakin ba ne. Kasan a baya akwai tsaiko da aka samu bayan sakin wasu fursunoni guda shida na Isra'ila da Hamas ta yi. Ana sa ran ita kuma Isra'ila za ta saki fursunonin da ke hannunta Falasɗinawa 600 da kusan 20. To amma Isra'ilin ta yi ƙememe. Kenan akwai 'yar damuwa daga cikin gida, shi yasa Hamas ɗin za ta saki waɗannan fursunonin dan Falasɗina su kuma samun sa'ida. Sannan kuma akwai abubuwa wanda suka danganci takunkumi da ita Isra'ila ta kakaba wa Falasɗinawa na babu gaira babu dalili. A cikin yarjejeniyar tsagaita wutar akwai tsari da aka fitar na cewar za a ba da dama a shigo da irin tanti-tanti ɗin nan na gidajen wucin gadi wanda za su taimaka wa Falasɗinawa su samu matsuguni tun da gidajensu Sun ruguje.
sun ruguje. Bama baman Isra'ila ya wargaza su.
Ba a ba da dama waɗannan tanti-tanti ɗin su shigo cikin Gaza ba. Kuma ga tsananin sanyi da ake fama da shi.
To ai ƙwarai shi abin da nake so in faɗa kenan.
Kisan mummuke ne wanda suke Shi ne isa su Hamas ɗin suka ga cewar bari su gaggauta yin abin da i kamata don a samu waɗancan ƙa'idoji a cika su. Na farko, a sako fursunoni 620. Na biyu kuma a samu la'alla Isra'ila ta sako daga kan naƙin da ta hau don waɗancan gidaje su shigo.
Wato idan aka kalli abin da idan basira, duk wani abu da Hamas ta ce, Isra'ila ba a shirya take ta kalle shi a matsayin kyautatawa ba. Kuma ita Hamas ta ɗauki wannan mataki ne domin ta nuna wa duniya cewa ba su ne ba sa so a kawo ƙarshen wannan abin ba. A test of will ne, gwada niyya ne daga ɓangaren Isra'ila. Kuma su Isra'ila duk wata hanya da za su nema domin su yi kisan mummuƙen psychological war ne, domin a kashe ruhin su 'yan Hamas ɗin, da huwa ce da ruwan sanyi ba da huwa ba ce da ruwan zafi. Da haka sai Hamas take kallo, to tunda in muna so ne mai probing mu tabbatarwa da duniya cewa ba mu ne muke kawo tsaiko a tafiyar ceasefire ɗin nan ba wajen tsagaita wuta, Isra'ila ita ciki da haƙƙi. Kuma su mahukuntan Isra'ila, duk wani abu da Hamas ta ce yanzu, ai dead bodies ta ce za ta yi release, ba masu rai ba.
Gawawwaki.
Gawawwaki ne. To wannan si Benjamin Netanyahu ba za su kalle shi a matsayin wai wani abu na ku zo ku gani daga ɓangaren Na badangarci daga ɓangaren Hamas din ba.
Na badangarci.
Ita kuma Hamas ta yi abin ne da abin da ake kira da samu wani abu da ake kira strategic capital, wato za ta samu wani Dama ta musamman wadda za ta kalli abin cewa a duniya ta gane duk irin waɗannan tsare-tsaren, saboda content, idan kika duba gundarin items na yarjejeniyar da aka yi na ceasefire din tsakanin Hamas da Isra'ila din, ai kusan Isra'ila kashi 75 cikin 100 su suka kare waɗannan dokoki.
dama ta musamman.
In ma Hamas tana da wani nata na ƙasin wanda dole ne a tafiyar, ba za ka ce wani ɓangare guda ɗaya ba shi yake da alhakin yin abin da ba daidai ba, amma in aka ɗora a doron rinjayen laifin da zunufin da aka aikata wajen kare waɗannan wato kunshin yarjejeniyar, Isra'ila ita ce take da ruwa. Kuma idan aka riga aka duba, ai ita Isra'ila Ziyarar da Netanyahu ya kai wa shugaba Donald Trump a White House ya fito ya ƙara wa gwamnatin Isra'ila a ƙarƙashin Benjamin Netanyahu cewa suna da wata dama sai abin da za su. Yadda mutane da suka yi tsammani sauyin gwamnati daga hannun Biden zuwa Trump zai sa Amurka ta mai ara koma baya a irin tsari na taimako da goyon baya da take faru. A cikin wannan shirin na ce wanda yake tunanin haka ya sake tunani. Saboda manufar Amerika a yankin Gabas Tsakiya ta yadda abin ya shafi alaƙar Isra'ila da Falasɗinu kai tsaye ba canja za ta ba. Saboda yau a duk duniya, a duk wani gwadabe na alaƙa ta fuskar diplomasiya da alaƙar ƙasa da ƙasa, Amerika ba ta da wata ƙawa 'yan lele, 'yar mowa, mai idanu da kwalle, mai zanen ɗaura, mai ɗan kwalin ɗora a gaban goshi kamar Isra'ila. Kuma wani tradition ne da ya samo tsari na al'adarsu tun lokacin kafuwar ƙasar a wannan yanki na 'yan Falasɗinu tun shekara ta 1948. Mun sha nanata wannan abin da yasa muke nanatawa, yanayi ne yake kawo wala Allah kila wani yau zai fara ji, duniya ta gane cewa duk wani shugaba daga lokacin da aka kafa ƙasar Bani Isra'ila zuwa yau, tun daga Truman har zuwa Donald Trump, ba taɓa samun wata kwakwarar hujja da ta nuna shift na sauyin kafa da taku na manufofin Amurka a yankin Gabas Tsakiya ta yadda kai tsaye ya shafi alakar 'yan Falasɗinu da Isra'ila. To saboda haka wannan wani abu ne wanda yake ni na sani sakin gawawwakin nan da Hamas take so ta yi wa Isra'ila ba zai iya zama dalilin gamsar da ita ba. Ba za su kalle shi saboda su ai duk yadda su fa a yadda suke so, duk abin da aka tsara ba wai ƙunshi yarjejeniya suke bi daki daki ba. In an yarjejeniya wadda aka yi ta da harshen diplomasiya aka nuna wa duniya ta ji, abin da ya shiga cikin media spin aka zaga a kafofin yada labarai na yammacin duniya waɗanda su ma suna da wani abu na tausayi ko kuma suna da goyon baya ga abubuwan da Isra'ila take, su suke baza ire-iren irin waɗannan maganganun. Wasu ma hada suke da propaganda da misinformation da disinformation. Ba za a baka labarin yadda yake ba, wasu lokutan kuma za a binne labarin yadda ba za ka ci ba. Sannan a yi propaganda, a kirkiri ƙarya da gaskiya, a ɗora wa al'umma, a nuna musu asalin abin da yake faruwa a ƙasa kenan. To da aka tsaya aka duba, dama wannan wani abu ne wanda yake mu muna kallon shi mai sauƙi. Kuma ɗaya daga cikin abubuwan da su Hamas ya kamata su ma su yi nazari da wanda yake bibiyar abin da yake faruwa a dangantaka da ta yi tsami tsakanin Hamas da Isra'ila ɗin, sai mu kalli irin furucin da shi Benjamin Netanyahu ya na cewa duk wani abu da za a yi, duk wani abu da za a yi, duk wata ƙofa da za a shiga, duk wata ƙofa da za a fita, Isra'ila ba za ta canja manufofin yaƙin da take wa Falasɗinu ba a sai babu ɗan Hamas a doron ƙasa. Kullum nakan yi underlining ɗin wannan dalilin da nake kallo. In ku har Netanyahu da cohorts ɗinsa, magoya bayansa masu mara masu baya, za su tsaya akan bakan da shi ya tsaya a kai, to babu wani abu a alaƙar neman zaman lafiya da kwanciyar hankali da za ta tabbata. Dama kuma inda za ka ki gane giri ne a cikin tafiyar, ba maganar neman zaman lafiya ake tsakanin waɗannan ɓangarorin ba, maganar tsagaita wuta ake. Tsagaita wuta ta bambanta da samo gano bakin zaren na samun lasting peace, zaman lafiya mai ɗorewa, ba shi suke nema ba. Tsagaita wuta wadda take da wa'adi. Yanzu wata Ramadana ne karatu, na tabbata ba za a yi kwana 30 a tsawon wannan watan da Isra'ila za ta kalli watan bauta ne, wata ne wanda za ta yi committing atrocities, ta aikata abubuwa na tafka ta'asa, ta san ba zai wa wannan ɓangaren daɗi ba, wanda da wahala a tafi salin alin kwana 30 cur na wata Ramadan ba a samu incidents ko na saka bomba ko na buɗe wuta ko na jefa ta roka roka ko wasu abubuwa da suke da alaka da irin wannan salon yaƙin da su Isra'ila suka ɗauka akan 'yan Falasɗina ba.
Akwai wani abu da kuma yake faruwa daga gefe wanda shi ma duka yana da alaka da makomar Gabas ta Tsakiya da kuma manufofin da Turai suka sa a gaba. Ziyarce-ziyarce da ake gani na shugabannin ƙasashe zuwa fada Amurka na kama da wani abu na lallashi. Lallashin salon ƙememe da Trump ya zo da shi na cewar duk wani abu wanda ba Amurka ishafa kai tsaye ba, to.
To bai cika ruwa da tsaki a cikinsa ba, wanda kuma ƙasashen Turai, musamman EU, suke ganin cewar to a yaya haka Amurka za ta zo da salo na an ci moriyar ganga,
an yadda koranta,
wani abu mai kama da haka. Bayan shugaban Jordan ya je, King Abdullah, bayan ziyararsa Oval Office, an ga Keir Starmer na Birtaniya.
King Abdullah. Prime Minister.
Prime Minister Birtaniya. Sannan bayan shi kuma Emmanuel Macron shi ma ya kai ziyara. A ziyarar Macron, ga waɗanda suka nakalci ɗabi'a da halayya ta shugabanni, sun kalli shi kansa yadda yanayin zaman Ya kasance.
ya kasance. Kwarai da gaske.
Wanda ya hararo abubuwa da yawa cewar kai kamar dai tana jika.
Eh, kamar akwai jiƙaƙƙiya.
Akwai jiƙaƙƙiya.
Wato abin da yake faruwa, su shugabannin EU.
Ka san ban katse ka ba. Har akwai wani mai ɗan jarida a Wannan a White House ake cewa ai da yake ma ana zaɓe, sai Trump yake cewa a ina?
White House. Nake cewa
Aka ce a Jamus. Sai shi Trump yake cewa to zaɓe suke yi.
Bai ma sani ba.
Ina musu fatan alkhairi, mu Amurka mu ita ce matsalar mu.
Eh, ah, to ai wato kin gane, su mutanen ƙasashen manyan ƙasashe irin na Europe, kamar yadda shi Macron yake gani, kin san lokacin da Biden yana gwamnati, Amurka ta goyi ƙasashe manya guda biyu irinta wanda yau a diflomasiyar duniya su suke faɗa a ji, Faransa da Burtaniya, banda ma wasu daga cikin ƙasashen da su daga gefe abin da ake kira periphery, daga nan ake kallon su. Kuma Biden ya ba da wata dama da ta cusa musu tabbacin cewa su uku nan a duniya su ne za su iya tafiyar da lamuran duniya, su ne za su tantance makomar duniya ɗin ma gabaki ɗaya a tsarin wannan New International World Order ɗin. To amma abin da yake faruwa, na sani ko su ɗin ma sun sani, ko makusantansu masu ba da shawara waɗanda suke bebe da su. Kin san su idan kika duba tsarin yanayin yadda suke tafiyar da gwamnati, za ki ga advisors ɗinsu da masu ba da shawara ba shawara suke ba da irin shawarorin da mu muke yi ba a irin ƙasashenmu. Ka ga shugaba abin da yake so ya ji, a ba shi suke ba. Abin da ya kamata shugaba ya yi, abin da ya kamata ya ji, abin da suke gaya masu kenan. Na sani sun jawo hankalin shugabannin su cewa body language da yanayin lafazin bakin Trump ya nuna in ya zama shugaban America, tsarin yanayin ikon tafiyar da diflomasiya da alaƙa tsakanin waɗannan ƙasashen zai canza salo. Ba na jin abu ne wanda aka ba su a gudun dike.
Kamar irin wannan salo da Trump ɗin ya ɗauko na tafiyar da Amurka, Amurka ita kaɗai, ba tare da tajin gina ko kuma ta haɗa wani ƙawance na ƙud da ƙud da Turai ba. Abu ne mai yiwuwa tun da ai an saba ganin su komai tare suke, a gida su ɗaya, tsarin su ɗaya, kusan ra'ayin su na zuwa ɗaya akan abubuwa da yawa, ko da dai yadda suke bi da abubuwan kan bambanta a wasu lokuta.
Eh, abin da yake faruwa, wata dabara ce mai gajeren zango da Trump ya ɗauko. Kin san shi Trump yanzu duk wasu abubuwa da suke da alaƙa da kashe kuɗaɗen masu biyan haraji a Amurka ya ɗora musu shinge, saboda shi yanzu abin da yake gani healing process ne, tsari ne na magance matsalar da ake ciki.
An daina hidimar gurshe.
Ya daina hidimar gurshe ƙwarai da gaske, saboda abin da yake kallo yanzu, ya tsaya ya kalli abin da yake faruwa da sauran abokan gogayya na duniya waɗanda suke da ƙwanji na tattalin arzikin ƙasa. Kuma Trump ya tsaya ya dubi, akwai wani marubuci Scott Piston, yana rubutu a jaridar nan da ake buga ta Wall Street Journal wadda ake buga a Amurka, a inda Piston ɗin yake cewa salon gwamnatin Trump, musamman ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, za ta yi ban kwana da tsarin baya irin wanda Biden ya, saboda zai zo da salon da zai yi nazarin makomar Amurka a lokacin da Biden yana shugaba. Ya ce kuma zai yi abin da ake kira stock taking, zai tsaya ya nazarin abin da yake ƙasa. Abin da yake ƙasa, in ji Scott Piston, shine tattalin arzikin ƙasar Amurka ya rauni fiye da lokacin da ake tunani, kamar yadda ya ƙarƙashin Conservative na su Rishi Sunak a shekaru 15 da suka wuce. To sai shi ko masanin yake cewa Idan expectation da tsammanin ƙasashen Turai ya ta'allaka ne ga irin jagorancin da Amurka take bayarwa, to zai bambanta ƙwarai da gaske a gwamnatin Donald Trump. Ya ce kuma ina so duniya ta sani ba wai Trump ya yi bankwana ba ne kacokan da tafiya kafaɗa da kafaɗa da waɗannan manya-manyan ƙasashe da suke cikin zawiyar Europe na Turai, saboda yana da kwanda masaniya cewa Amerika kaɗai ɗin tilo ba za ta iya jan ragamar tafiyar da duniya ba tare da ta ja su a jika su abokan tafiyar manya ba. Ya ce saboda hannu ɗaya ba ya ɗaukar jinka. Ya ce amma for now, a halin da ake ciki a yanzu, ba na gani Trump zai karkata akan bukatun waɗannan ƙasashen a daidai lokacin da yake nema ya ga ya farfado da kima ta tattalin arzikin ƙasa na Amurka wanda Biden ya ja shi a ƙasa. Ya ce kuma zai yi la'akari da cewa a matsayinsa na babban ɗan kasuwa wanda ya san darajar kwandala, in ji Scott Bessent, ya ce dole ne shi Trump ɗin ya kalli cewa babu wani kafafa da rawar gaban hantsi da Amurka za ta yi matuƙar tattalin arzikin ƙasarta yana sinking, yana sinking, yana nitsewa, yana nitsewa. Ya ce kuma daidai lokacin da irin su China suke ƙoƙari su karɓe kambin ikon ƙarfin tattalin arzikin ƙasa daga hannun Amurka nan ba da daɗewa ba. To don haka shi Trump idan ya ce zai biya ta Europe ɗin da bukatun waɗannan manyan ƙasashen, bai tsaya ya fuskanci matsalolin da kai tsaye suka shafi bukatun Amurka ba, tunda kullum maxim ɗin shi shine, sararsa ita ce mantra, ya ce "America first", America ce farko, America ce farko. To wannan abin da marubucin yake nuna cewa kada duniya ta tsammaci Trump zai zo kai tsaye ya bi irin tsarin ta ci barkate wanda ya gaji shi ya bi. Ya ce dole ne a samu abin da ya kira sauyin yanayi a cikin tafiyar Trump.
Wasu misalai da za a iya ɗauka game da shi salon Trump ɗin A matsayin hujja shine kamar misali in ka ga yadda yake neman ɗaukar hukunci ko ya ɗauki hukunci akan yaƙin Ukraine da Rasha.
a matsayin hujja.
Ɗaya kenan. An taho tare da Amurka da ƙasashen Turai wajen bawa Ukraine gudunmuwa. To amma zuwansa ya datse wannan tafiyar a wannan sahun na bawa Ukraine gudunmuwa da goyon baya mara iyaka. Sannan kuma ɓangare na biyu shine ɓangaren yaƙin da ake yi tsakanin Palestine da Gaza. Kai tsaye an ga an kasa cimma yarjejeniya wadda take da haske, misali hasken da zai iya samar da mafita ga Falasɗinawa.
Kan da ake ciki.
Sai da ya zo. Sannan kuma batu na uku shine batun kikikakan Amurka da China. Ko da dai ta fuskar cinikayya, ko da dai ana ganin cewar akwai 'yar tsama sosai tsakanin manufofin Trump da China. To amma kuma ana samun wani yanayi na sabatta juyatar da take kawo daidaito a tsarin musayar takunkumi na haraji da suke ɗora wa juna. Shin wannan 'yar burin-burin ɗin mai ɗorewa ce? In 'yar burin-burin ce, kuma za ta iya zamewa mafita ga tsarin yadda diplomasiyyar duniya za ta iya kasancewa nan gaba? Wannan shine batun da za ka tattauna mana idan mun dawo daga sashen talla. Masu sauraro, kuna tare da mu a mita 93.1, muna dawo.